Da wannan za mu hau saman allo insha Allah saboda mu fara tabbata wasu ababe. Idan muna maganar huruf, tayyib, wannan rubutun da muke gani a saman allo yana wani baiti ne wanda ya tattara mana al-huruf al-hijaiyya, ko mu ce musu huruful mabani, harufan da ake amfani da su wajen gina kalma. Za mu ga ya haɗa mana da cewa ibtasaja khaddazarin zasin shasin da qaza'in gafkin kalamnin hawaya ko hawaya ko wahaya. Ibtasaja khaddazarin zasin shasin da qaza'in gafkin kalamnin hawaya. Da za mu kalla za mu ga huruful mabani ne, al-huruful hija'iyya aka sanya su a cikin baiti, wanda kila zai zamanto wani ishara ne na cewa ana iya tattara wannan harufan su zamanto a dunkule a faɗe su a cikin lura da cewa shanaƙida suna ƙoƙarin dagewa wajen ganin cewa sun yi baiti ko da yaushe, duk wani ilimi su tattara shi zamanto baiti, shi ne suka lakase mana wannan a cikin baiti. Za mu samu wannan harafin wani harafi ne? Alif ne? Ba alif ba ne. A jiya a karatu mun yi ishara cewa alifin bai taɓa samun wasali tun da yake har zuwa tashin kiyama ba za ka alifin da wasali ba. Da haka wannan hamza ce. Tsaye. Sai ne bawon ta biyo baya, sai tartibin ya ci gaba. To dama a jiya mun tattauna akan cewa al-huruf akwai masu cewa 28 ne, akwai masu cewa 29. To ba mu same su 29 ne gaba ɗaya a nan, domin mun ga mun samu hamza a farko ga kuma alif a ƙarshe. Menene yake da alaƙa da ilimin sarfu kai tsaye? Lura da cewa ba za mu shiga cikin huruf mu ta dandana ba, za mu ga muna da abu na farko a nan, ko da yake ba za mu haɗa da ha'un ba, ba ta cikinsu, wanda yake ba mu cewa al-huruf kan qasmu ila ismain, harfa sun kaskashi biyu, akwai hurufi illatin, akwai hurufun sahiha. Hurufun illa ga sunan wawun, ya'un, alif, sun zo mana ƙarshen baitin gaba ɗayansu. Waɗanda wa'innan huruf ɗin su ne ake cewa aqwad du'afa, ma'ana harufa ne masu rauni amma kuma ƙarfi gare su. Dama kama akwai karin maganar Larabawa da suke cewa ad-da'ifu amirur rak, mai rauni shine jagora a cikin tafiya. Tafiya ce ta kama an ɗau hanya, kawai sai aka samu wani bai da lafiya, ɗan uwa ne, za a yadda shi a daji ne a wuce. Yanzu kun ga sai fa abin da aka samu daga gare shi shine zai zama to yake vitaminin ɗin ya za a yi a tafi. In an ce ana ganin awa ɗaya za a kai, to yanzu za a jira shi saboda zai je ya zaga, za a jira shi jikin shi ɗan yi sanyi, a ɗan sassa mai ruwa, kaga ya zama jagoran tafiyan kenan, shi yake sarrafa tafiyan gaba ɗaya. Wa'innan harufan su ne jagororin tafiya ilimin sarfi. Kana cire huruful illa, ka kore ilimin sarfi gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. To ashe kenan akwai buƙatar mu san wannan tafsirin, akwai hurufu illatin, akwai hurufun sahiha.